Suratul Layli makkiyatun 21.
Suratul Fili makkiyatun 5 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. Suratul Adiyati makkiyatun. Suratul Tariq makkiyatun 17 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزؤا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحوهن بمعروف فلا تعضلوهن أن ينكحوهن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزؤا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Yan uwa musulmi mahalarta wannan wuri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai cikakken iko mai karamci, wanda yau ma Allah tabaraka wa ta'ala ya sake ba mu dama mu azumci wannan ini mai albarka na 24, ga mu a daren 25, inda muka haɗu a wannan wuri don mu karanta littafin Ubangijinmu, babban mu'jizan ma'aikinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda a cikin wannan wata mai albarka Allah maɗaukin sarki ya saukar da shi. Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala yana kafa mana dokoki, yana mana tuni akan wato alƙawalin da muka yi da shi na cewa shi kaɗai za mu wa bauta, ba za mu bauta waninsa ba. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu da samun dacewa cikin duk abin da za mu faɗa, kuma ya fahimtar da mu shanin addini albarkan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan ya yi mana zancen saki inda ya ce at-talaqu marratani fa imsaku bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Saki guda biyu ne. To in aka zo wato saki na biyu, to shikenan an kusanci alkhatul ahmar kenan, wato jan layi. To Allah tabaraka ta'ala ya ce sai a yi taka tsantsan, fa imsakun bi ma'rufin, to ko dai mutum ya riƙi matarsa riko kyakkyawa da adalci da kyautatawa, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma in sakinta zai iya sake ta saki kyakkyawa ba tare da wulakantawa ko kuma tozartawa ba. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana wannan magana, sai kuma ya ci gaba yana cewa wa iza tallaqtumun nisaa, to ku mazaje idan kuka saki mateki, fa balagna ajalahunna, sai kuma matan suka kusanci karewar iddansu, fa amsikuhunna, in kuna tunanin za ku yi komai da su, to shikenan fa wato ku yi komai da su qablan qida'il iddati, tun iddansu bai kare ba. Kaga kenan wannan maimacin da Ubangiji yake ta yi na cewa in kun saki mata, in kun saki mata, wannan yana nuna mana cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya halalta saki kamar yadda ya halalta yin aure. Abin da ya sa kuwa Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta saki, duk da manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna mana cewa Ubangiji bai ya so, shi kuma Allah ba a mishi tilas, ba za a ce tilasta shi aka yi ba, gashi bai ya son abu kuma ya hukunta shi, a'a ba haka ba ne. Wato maslaha ne na tsakanin mu ma'aurata. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tsaida dokan cewa in an riga an yi aure an yi kenan mutu raba da daɗi da wuya babu daman saki, to wani sai ya matsu sai an ƙwari wani. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala saboda tausayawa bayansa ya san a cikin ma'auratan nan idan ana cikin zaman tare to ana iya samun wani wanda yake da mugun hali, wanda ba shi da daɗin zama ko kaɗan, wanda yake uzurawa, yana takurawa, yana wato musgunawa. To an ba wanda ake musgunawa an ba shi haƙuri cewa ya ta haƙuri, ya ta haƙuri saboda girman ladan haƙuri. To idan haƙurin ya ƙare fa, to kaga kenan dole za kai ga ainihin rabuwa. To ita wannan rabuwa sai Ubangiji subhanahu wataala kuma yake gaya mana yadda ya kamata rabuwar ta kasance in har ya wakana. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana abghadul halali ila Allah talaq, mafi kiwon halal abun Allah tabaraka ta'ala shine saki. Ubangijin da ya halitta aure shine ya halitta ainihin saki, amma kuma Allah bai ya son saki. In so samu ne Ubangiji subhanahu wataala ya fi son a yi haƙuri duk wata matsalar da za ta faru tsakanin ma'aurata a sulhunta. Idan sulhun zai yiwu tsakanin su su biyu ba tare da wani ya ji ba, su sulhunta tsakanin su, wanda yake musgunawa ya komo ya kyautata, wanda kuma aka musgunawa ya yi haƙuri ya yafe. Idan kuma abin ya kai inda ba za su iya sulhunta tsakanin su ba, ko da wasu su shiga tsakani, to ana son dai su shurare wanda za su shiga tsakanin, don sulhu khair, sulhun nan shine mafi alkhairi, shi aka fi so. To idan kuma haka ɗin ba zai yiwu ba, aka kai inda an tike haƙurin ɗaya daga ciki, to shi kenan kaga idan mijin ne ake musgunawa, ana ta musguna masa, yana haƙuri, yana haƙuri, ana tausashi, shi kenan shari'a ta ba shi daman in ya kai wato inda ba zai iya ci gaba da haƙuri ba, sai ya saki wannan macen don wato ya samu ya sarara. Tana yiwuwa ita macen nan bayan sakin na ya afku, zaman nan da za ta yi na idda, ta ɗanɗani zaman wani wuri inda ba gidan mijinta ba, tana yawan abun ya koya mata hankali ta yadda idan miji ya nemi komai da ita, za ta yarda a yi komin kuma sai ta canza hali. Haka kuma idan macen ita take musgunawa, idan mijin shi yake musgunawa haka, idan macen shi yake musguna mata haka. To Allah tabaraka ta'ala ya ce wa iza talaqtumun nisaa, ku mazaje idan kuka saki matekin ku, fa balagna ajalahunna ay qarabna inqida'a iddatihinna, sai suka kusa kare iddan su, saboda an san duk lokacin da aka saki mace wato tana da ganin jinin al'ada guda uku a gabanta kafin ta nisanta ga ainihin mijinta da ya sake ta. In kuma baiwa ce, to tana da ganin jini guda biyu. In ta ga jini ɗaya, to mijin in yana son ta fa ya yi maza ya kome da ita tun ba ta gan na biyu ba. In kuma ɗiya ce ba baiwa ba, to jini uku za ta gani. In ta ga jini ɗaya ta ga na biyu, to lalle tsohon mijin da ya sake ta, inda yana tunanin yana son ta har yanzu zai kome da ita, sai ya ƙoƙari ya nemi yadda za a yi a sulhunta tun ba ta shiga jini na uku ba.
To shine Allah madaukakin sarki yake shimfiɗa mana doka cewa fa balagna ajalahunna ay qarabna inqida'a iddatihinna, sai matekin da kuka saka suka kusaci, suka kusan ƙare iddan su, sun ga jini ɗaya sun ga na biyu kenan kafin su ga na uku. Fa amsikuhunna, Allah tabaraka ta'ala ce inda kuna tunanin cewa akwai sauran soyayya, kuna buƙatan zama tare da su, to ku riƙe su riƙo kyakkyawa, bi ma'ana bi an turaji'uhunna qabla inqida'i idda, ku yi ƙoƙari ku yi kome da su tun iddan bai ƙare ba. Amma kuma in kuka yi kome da su suka dawo, fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku musu riƙo kyakkyawa, min ghairi idrarin, ba tare da cutarwa ba. Aw sarrihuhunna, in kuma sakin su kuke son ku yi, to ku sake su bi ma'rufin, da kyautatawa. Kai zamana mutum ya saki mace amma kuma ya yi ƙoƙari ya yi kome da ita tun bata ƙare idda ba, amma kuma ba son ta yake ba. Wannan komen da ya yi da ita kawai so yake ya gana mata azaba kenan, shi bai sake ta ba, in ta dawo kuma gidan jiya ko kuma halin ya fi mugusci fiye da da, to kaga kenan ya mata riko mummuna kenan, ya riƙe ta diraran kenan, wato da cuta da kuma cutarwa. Allah tabaraka ta'ala ce in kun kome da su, fa amsikuhunna, ku riƙe matekin nan bi ma'rufin, da kyautatawa ba tare da cutarwa ba, aw sarrihuhunna, ko kuwa idan ba kwa tunanin kome da su, ku ƙyale su su kare iddan su, su ga jinin su har guda uku, bi ma'rufin, da kyautatawa. Ko kuma a'a, idan ma kun yi komen da su sai kuma kuka ga dai zuciyarku ba ta buƙatan su, to da ku riƙe su da cutarwa, shikenan ku sake su bi ma'rufin, da kyakkyawa, ma'ana da kyautatawa. Ai utrukuhunna hatta tanqadi iddatuhunna, ku ƙyale su har iddan su ta kare. Idan qadat al-iddatu banat, dan in ta kare idda ai shikenan ta ne santa da gare ka, babu daman kome da ita, yanzu ba matarka bace, ta zamanto tana cikin kasuwa ne, wato mai rabo ka samu kenan. A wannan lokacin in ta riga ta kare idda, ko da ka fito tare da zawarun da za su nemi arminta, ba lalle ba ne kuma ta sake zaɓar ka saboda ta san yadda kuka yi. Wala tumsikuhunna diraran, Allah tabaraka ta'ala ce kada ku riƙi matekin na fa bir raja'ati, da komen da za ku yi da su diraran, wato dan cuta, ku riƙe su kawai ku ki barin idda ta ƙare saboda kuna tunanin in idda ta ƙare wani zai arme su, kenan sun fita daga hannunku, shi kenan zai zama to kun je kun yi kome da su amma kuma ba da niyan arme ba, sai ya zama na ku ci gaba da musguna musu. Allah madaukakin sarki ya ce kar ku yi haka diraran don cuta, lakin raja'atu lisulhi faqat, sai dai kawai in kome za ka yi da mace ka yi komen don sulhu kawai. Amma raja'atu li qasdi dirari, a masakin wato komen da za ka yi da mace da nufin wato cutar da ita, fala taf'aluha, Allah tabaraka ta'ala ce ku mazaje kada ku kuskura ku yi haka. Litatadu, wato kada, wala tumsikuhunna diraran, kada ku riƙe su, su matekin nan ku yi kome da su diraran don cuta da cutarwa, litatadu, don ku yi shishigi ku ƙetare iyaka, burbushin su, bil ilja'i ila liftida'i, wato ta hanyar da za ku buƙatar da su zuwa ga neman fansa. Kaga ka riga ka saki mace, kai baka son ta, ka sake ta, sai kai maza maza kan ta ƙare idda sai kai kome da ita. Amma abin da kake son yanzu ba wai son ta ne kake ba, komen nan da kai da ita so kake ka ci gaba da musguna mata, in ta daddane azaba sai ta nemi ta fanshi kanta, ta ce ta mayar maka da ainihin sadakinka. Allah maɗaukin sarki ce ka ku yi haka. Ko kuma wato ku yi haka dan wato tatwilul habs, ku tsawaita ainihin tsaron su, kamar kun sa su kaso ne. Ita tana tare da kai a ƙarƙashinka, ita ba mai aure ba tunda ba kyautata irin na auratayya. Sa'annan kuma kai baka sake ta ba, ballantana Allah ya arzuta ta wani wanda zai kyautata mata. Allah ya ce ka ku yi haka. Wa man yaf'al zalika, Allah ya ce duk wa waɗanda suke aikata haka daga mazaje, duk mutumin da yake aikata haka daga ainihin mazaje, wanda yake musgunawa matekinsa, bai ya kyautata musu, kuma ya ƙi sakin su, ko kuma ya sake su kan su ƙare idda kuma sai ya kome da su, alhali ko bai ya canza hali yana musguna musu, duk mutumin da yake yin haka daga mazaje, faqad zalama nafsahu, Allah tabaraka ta'ala ce wannan kam ya zalunci kansa, dan bai isa ya zalunci Allah ba, bi ta'ridiha ila azabillah. Ta kaka kuma ya zalunci kansa, wato ya zalunci kansa ne da bijirar da ainihin kan nasa zuwa ga azabar Allah. Arme da ake son a yi don a ji daɗi a duniya, a samu aljanna, wato ta dalilin arme, sai ya zamana wani mutum Armensa shi zai hana shi shiga aljanna. Dalilin musgunawa matarsa da yake yi, sai haƙƙin macen ya zame masa aqaba da zai hana shi shiga aljanna. Kaga kenan wato ainihin daɗi ya bujira da ainihin wato azaba kenan, Allah kiyaye. Dan haka wala tattakhizu ayati llahi huzu'a. Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ku bayi mu'minai, kada ku riƙe ayoyin Allah da ake karanta muku a cikin littafin sa abun yi wa izgili. Ku ɗauki abubuwan da ake karanta muku na dokokin Allah tamkar wato ainihin tatsuniya ko kuma jarida ake karanta muku. A'a, wannan fa littafi ne na Allah tabaraka ta'ala wanda ba kamansa a cikin littafai gaba ɗaya da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar, wanda aka saukar da shi bulbushin fiye halitta wanda ba kaman shi kuma a wajen Allah cikin halittar Allah gaba ɗaya. Don haka babu wasa a ciki, babu wargi a cikin wannan littafi, gaba ɗayan shi tsabagen tsagwaron gaskiya ne. Wannan littafi sifa ne na Ubangiji subhanahu wataala, tunda Allah madaukakin sarki ya sifatu da ainihin alkalam, to wannan shi kalamullahi ne tabaraka ta'ala. Wazkuru, Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ku bayin mu'minai, ku tuna fa ni'matallahi alaikum, ni'mar Ubangiji subhanahu wataala da yayi ta burbushin ku bil islami, da musulunci. Da kuna kafirai, Allah madaukakin sarki ya sa kuka zama musulmi. An gane? Domin da yardan Allah, da ganin daman Allah, da zaɓinsa ake samun musulunci. Musulunci ba a dan na gada ba ne. Nawa nawa ‘ya'yan manya-manyan mutane musulmai suka rayu a cikin kafirci suka mutu akan haka. Kai, har ɗan annabin Allah, Allah maɗaukin sarki ya karanta mana kissar ɗan annabi Nuh alaihi salatu wasalam cikin suratu Hudin alaihi salam, ya gaya mana yadda ta kai tsakaninsu. Kaga kenan ƙololuwar daraja da ba kamar annabi ko? To inda zancen gado ne ko a ce a'a abun a cikin jini yake, ai mutumin da Allah maɗaukin sarki ya zaɓe shi ya bashi annabta, ai ɗan shi ko matar shi bai kamata a ce an same su da kafirci ba. Amma da yake Ubangiji subhanahu wataala fa'alu lima yurid, Allah ya ce inna rabbaka fa'alu lima yurid. Ubangijinka wato yana aikata abin da ya ga dama. Don haka yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Yana fitar da matacce daga ainihin rayayye, kuma ya fitar da rayayye daga ainihin matacce. Don haka musulunci baiwa ce, ni'ima ce daga Allah tabaraka ta'ala, wanda ya kamata kowane musulmi ya riƙa tunawa, ya san cewa ba dabaran shi ba, ba zaman shi a ƙasashen mutanen da suke musulunci ya sa shi ya zama musulmi ba, ba karatun shi ba, ba ilimin shi ba, ba wayon shi ba, ba hankalin shi ba, ba nasabar shi ta sa ya zama musulmi ba. Idan nasaba ne, akwai wanda suka fi shi nasaba ba su samu musulunci ba. Dan annabin Allah da ya fi ka nasaba, saboda shi kai tsaye zai ce babana annabi wani. To babana annabi wani, in ma babanka malami ne, to shi ba zai ce baban shi annabi. In babanka sarki ne, shi ce zai baban shi annabi. Amma kuma Allah bai mishi baiwa da musulunci ba. Don haka musulunci babban baiwa ce wanda Ubangiji subhanahu wataala ke wa bayinsa. Shine Allah madaukin sarki yake cewa waskuru ni'matallahi, ku tuna ni'mar Allah da yayi alaikum, bulbushinku da ya yarje muku kuka zama musulmi. Shi kuwa tunin nan da aka ce a yi, a ba wai ka tuna a ni musulmi ne, ba shi ake nufi da wannan tunin ba. Wai ka tuna cewa ni'ima ce babba, kuma ka gode wannan ni'ima, kuma ka riƙe musuluncin nan riƙo na sosai. Kar ka mishi riƙon sa kai nan ka shiga wanda malam Bahaushe yake cewa riƙon bai dame ni ba, kaka yi haka. Musulunci ya fi ƙarfin haka. Mutane da yawa sun nemi haka ba su samu ba. Har dai zamowar mu musulmi kuma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah ma ya nemi ya samu haka bai samu ba. Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya nemi Allah madaukin sarki ya bashi mu saboda abin da ya gani na tarin alkhairi tare da mu. Allah madaukin sarki kowace marra in annabi Musa ya nema, sai Ubangiji ya ce tilka ummatu Ahmada, wa'ancan al'umma na Muhammadu na aje mishi su. Ƙarshe dai annabi Musa alaihi salatu wasallam ya ce ya Ubangiji, da dai ka yarda da ka riƙe annabtan da ka bani da manzanci, ka bani ka sa ni ma in zama daga cikin al'umma annabi Muhammadu nan. Allah ya ce a'a ya Musa, inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Na riga na zaɓe ka, na baka manzanci, na zaɓe ka, ka zama to abokin zance na. Riki wannan falalar da na baka, ka kasance daga masu godiya. To abin da annabin Allah ya nema bai samu ba, kai ka same shi, baka ma san ta ina aka zaɓe ka ba, baka san yaushe aka zaɓe ka ba. Sai kuma abin nan da aka baka mai irin wannan girma wanda ya fi lu'lu'i ya fi gwal tsada, sai kake wulakantar da shi, kana tozarta shi. Idan ya sukuce a hannunka, ka taɓe, wal iyazu billah. Sai yasa Allah madaukin sarki ke cewa waskuru ni'matallahi, ku tuna ni'mar Allah da yayi ta burbushin ku, da ya baku musulunci, wa ma anzala alaikum min alkitabi, kuma ku tuna Ƙarin ni'man da ya muku na abin da ya sabkar burbushinku na daga littafi. Kaga wannan babban falala ce, wannan idafa da Allah madaukakin sarki, wa ma anzala alaikum, abin da ya sabkar muku. Mun san cewa wannan littafi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka ba. Allah ya ce wa anzalna alaikal kitaba, ko mun sabkar maka da ainihin littafi. Amma da yake wato aka ce wal mar'u fi mizanihi atba'u, shi mutum mabiyan shi gaba ɗaya ana zuba cikin ma'aunin shi ne, cikin mizanin shi ne. Mu gaba ɗaya mu sai Allah yake mana khitaba kamar mu ne ya saukawa littafin. An gane, kamar mu ne wato mu kowane ɗayan mu ya turo Jibril ya zo mashi da wannan littafi, alhali ko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka ba. Kaga wannan daraja ce Ubangiji subhanahu wataala ne ya girmama mu da wannan. Amma littafin nan ai ba mu ba, annabawa ma Qur'ani ya gagare su. Da akwai wanda zai iya ɗaukan Alƙur'ani saboda yaunin Qur'ani, da Allah maɗaukin sarki ya bashi kafin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk tare da haka Allah subhanahu wataala bai baiwa kowane annabi Alƙur'ani sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai karewa ma Ubangiji ya law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Wannan Qur'ani da bisa dutse tsauni babba, kama a ce bakzan wannan ko dutsen da ya fi shi, Allah ya ce da saman shi muka sabka da wannan Alƙur'ani saboda yaunin alƙawalin Allah da dokokin Allah da ke rubuce a cikin shi, zaka ga dutsen nan wato khashi'an, da zaka ga dutsen yayi ta nitsewa, yayi ta nitsewa saboda tsananin kaskanta da kai, sai ya nitse cikin ƙasa saboda nauyin Qur'ani. Mutasaddian, yana nitsewa kuma yana tsatsagewa, yana tsatsagewa, sai ya tarwatse gaba ɗaya. Ƙarshen da kuma ba zai iya ɗaukan Qur'anin ba min khashiyatillah, saboda tsoron Allah. Amma aka saukar da shi ala a'zam al-arsali, bisa mafificin manzanni. To albarkacinsa kamar manzan Allah na ya tajalli a gare mu gaba ɗaya mu al'umma, sai Allah yake cewa wato sai yake cewa ma anzala alaikum, ku tuna abin da Allah ya sabkar a kanku. Kamar Jibrilu, kowanne ɗayan mu aka turo mala'ika Jibrilu ya zo mishi da Qur'ani. Min alkitabi, na daga littafin Allah alqur'ani, wal hikmati, ai ma fihi min al-ahkami, da kuma hikma da ke cikin littafin, shine abin da ke cikinsa na daga hukumce-hukumce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya fassara shi. Allah maɗaukin sarki ya rarrabe hukumci kowane abu, wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Kowane abu Allah ya ce mun rabe, mun yi bayani akan sa dalla dalla, filla filla. Ya'izukum bi, Allah fa tabaraka ta'ala yana muku wa'azi ne bihi da wannan alqur'ani, bi an tashkuruha bil amali bih, wato ku tuna wa'ancan ni'imomin, ni'imar musulunci, ni'imar alqur'ani, ni'imar hukumce hukumcen da aka rabe muku a cikin alqur'ani. Wato ku gode wa Allah tabaraka ta'ala, gode kuma ba wani abu ake nema ba, bil amali bihi, ku yi aiki da shi kawai shine godiya. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alamu, kuma ku sani anna Allah bi kulli shay'in alim, cewa Allah lalle masani ne da komai, la yakhfa alaihi shay'un, komai bayya buya a gare shi. Abin da ke ɓoye ma kamar a fili yake, saboda babu wani abin da zai buya ga barin Allah tabaraka ta'ala. Idan dai wato aktar wanda ya tsara film, wato ya tsatsara matsayi da rol da zai ba duka wanda za su fito a cikin film din, kuma aka zo aka naɗi wato kaset na wannan film gaba ɗaya, kuma ya zo ya kalli wannan kaset tun farko har ƙarshe, sannan ya fitar da wato kaset ɗin a kasuwa. Kasan wannan ku da kuka je kuka siyo kaset nan, in aka yi katari zama ya haɗa ku da shi, in ka ji ya yi shuru ma kamar bai san abin da yake gudana ba, ya dai ƙyale ku ne. Saboda me? Bai ya son ya shanye muku roman, ya fi son ku kalla don abin ya zamanto abin al'ajabi a gare ku. Saboda duk abin da baka san da shi ba, in ya zo za ka yi mamaki. Malamai suka ce idza zahara sababu batala al'ajabu, in dai sababi ya bayyana to ai mamaki shi kuma ƙaura yake. Duk in ka gana mamaki abu baka san shi ba ne, da ka san shi kenan. To in dai shi din duk abin da ke naɗe a cikin ƙasar ɗin bayya ɓuya a gare shi, to kaka Ubangiji wanda shi ya fassala duk yadda zai halitta mu gaba ɗaya, duk matakai da muka hau muka hau muka hau kafin mu zo mu zama basharan sawiyan, duk Ubangiji subhanahu wataala shi ya tsara shi, shi ya kaddare shi. Sannan kuma in muka yi da wannan rayuwa, tuntuni ya tsara yadda rayuwar mu da za mu je mu tarda a gaba kuma zai kasance, ba abin da zai koya gare shi. Yasa ya ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah tabaraka ta'ala Komai bai ya ɓuya a gare shi, a sama abu yake ko a ƙasa. Me zai tare Allah? Babu. Wa idza talaqtumun nisaa. Ita wannan aya sababin sabkanta anna ukhta Ma'qal ibn Yasar, akwai wani sahabi da ake kira Ma'qal dan Yasar, wato ƴar uwarsa tallaqaha zawjuha, mijinta ya sake ta, wa ba'da zalika awada muraja'ataha. Mun karanta shi ko?
يعظكم به ويجب في يعظكم به ما فيه من الأحكام.
Eh, mun karanta nace a wattaqullaha wa alam anna bi kulli, ina karanta shi, wa alam anna Allah bi kulli shay'in alim ko? Eh, shine na karanta shi ne. To ita wannan ta gaba, wai za talaqtumun nisa, wato malaman tafsiri suka ce sababin saukarta shine cewa wani sahabi da aka kira Ma'qil ibn Yasar, yar uwar shi talaqaha zawjuha, mijinta ya sake ta, wa ba'da zalika awada muraja'ataha, bayan haka sai ya nemi ya kome da ita, wa radiyat, sai macen ta yadda. An gane ko? Hiya macen ta yadda, ta amince za ta koma gidan mijinta. Ka san mace, ita mace, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har da zai bar duniya yana daga cikin wasiyoyin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wato na ƙarshen rayuwar shi, yayi wasiya da mu tausayawa mata, saboda mace mai rauni ce. Yanzu mace za ka ga namiji na musguna mata, ba daɗin zaman auren take ji ba, amma dalilin ta riga ta samu ɗa ko ɗiya ko kuma ƴaƴa, shikenan sai ta yi ta tunanin yanzu in ma ta rabu da wani, in ta je ta yi aure a wani wuri, ƴaƴanta kuma take tunani. Sai ka ga dalilin wannan ƴaƴan ta gwammace ta jurewa wannan wahalar da take ciki. To kaga kuma shi namiji idan har ba zai ji tsoron Allah ba cikin baiwan Allah mai irin wannan rauni, ai kuma shi ma ya shirya azabar, ya shirya tarban azabar da Allah madaukakin sarki zai mishi. Kaga mijinta ya sake ta, shi ita wannan ƴar uwar Ma'qil ibn Yasar, amma kuma da ya komo zai yi kome da ita sai ta amince. Wamtana akhuha, sai dan uwanta Ma'qil ibn Yasar shi sai ya kiya. Kayan kenan akwai wata magana kenan ko? Tana yiwa ya san da cewa wannan mutum ba mutumin kirki ba ne, wala yaz billah, duk ko da yake sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, wato harshen mu ya takaita, ba zai iya faɗin wata magana akan su ba, duk da ba ma'asumai ba ne, suna yin kuskure su sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, amma saboda darajar da suka samu na zaman su tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, muna kaddara su, muna darajanta su, kuma ba mu da kamar su bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma akwai wani dalili da yasa sahabi dan uwansa ya hana wato ƴar uwarshi ta koma. An gane? To sai Allah madaukin sarki yake son kuma ya sauka da doka yanda za a yi, ko da dai an san wannan miji ga abin da yake wa wato ƴar uwarka ko ɗiyarka, amma kuma ya rabu da ita kuma ya nemi kome, in dai ana ganin akwai yadda za a sulhunta, a ja kunnensa, a mishi wa'azi, a bashi magana ko ya canza hali, to kenan tun da ya nemi ya kome da ita sai a bashi dama kuma. Sai Allah ya ce wai za talaqtumun nisa, ya ku mazaje idan kuka saki mateki, fa balagna ajalahunna ay qaraban qida'a iddatihinna, sai suka kusa su kare iddansu, sun yi ganjini ɗaya, sun ga na biyu, kansu ga na uku, sai suka nemi su mazajen suka nemi su yi kome da su, matan kuma suka yadda. Kaga da macen ce ta kiya misali, ta kiya, aka yi bata magana, aka bata magana, ta kiya, da ta ga an matsa mata sai ta ce kai wani nan ba ku san shi ba, ni ga abin da yake min, kai na jima ina haƙuri. To kaga a nan watakila tun da kiyawan daga ɓangaren ta ne kuma an yi ba shawo kanta ba, kuma da ya riga ya sake ta fi'lan, kan kenan wannan in an ƙyale har ta ƙare idda wani ya zo ya arme ta babu laifi. Amma tun da bata kiya ba, mijinta ya zo ya nemi kome da ita, ita kuma ta amince, watakila 'yan uwanta masu jin zafin abin da ake mata sai suka ɗan hana. To Allah maɗaukin sarki ya ce fala ta'dhuluhunna ayyuhal awliya'u, ya ku alwalan mateki, ka ku hana, ka ku tsare matan, ku hana su koma gidan an yankihna azwajahunna, su komo su aure ainihin mazajen su da suka sake su, ka ku yi haka. Duk da Ubangiji ya san babu mamaki, ai ba banza ba ne, kai ma da ka hana din ba banza ka hana ba, akwai tanawa, akwai cuta, akwai cutarwa. Amma da yake Allah ya riga ya ce wa sulhu khair, shi yasa ya ce wala ta'dhuluhunna, kada ku hana su an yankihna azwajahunna, su komo Su auri ainihin mazajensu almutalliqina lahunna, wanda suka sake su. Idza taradaw, inda suka riga suka yarjejeniya tsakankanin su, su mazajen da matakin su, bainahum bil ma'ruf. Idza taradaw bainahum bil ma'ruf, in suka riga suka yi yarjejeniya da juna, suka amince, lokacin da ya dawo ya ce zai kome da ita, ai ba san maganganun da suka yi ba, ba san irin abubuwan da ita ma ta shunhuɗa mishi na sharuɗa ba, cewa ka san fa abu kaza da kaza da kaza da kake min, shi yasa fa ni fa ina tunanin ma da na riga na ɗauki matsayin cewa ba zan koma gidanka ba, a yi haƙuri, in Allah da ba za a ƙara yi ba, kaza kaza kaza. To kaga shi kenan sai a koma. Shine Allah ce idza taradaw bainahum bil ma'ruf, in dai ma'auratan suka riga suka yi yarjejeniya, suka sulhunta tsakankanin junansu bil ma'rufi, amma da kyautatawa na shari'a, ba wani abu na yaudara ba. Zalika yu'azu bihi. To wannan hani da Allah maɗaukin sarki ya hane ku, ya ku ƴan uwan mata ko alwalanta, na cewa kada ku hana ƴaƴanku ko ƴan uwanku koma gidajen mazajensu da suka sake su in sun nemi kome, yu'azu bihi, Ubangiji subhanahu wataala yana yin wa'azi ne da wannan hanin da yayi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, yana yin wa'azi ne ga duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe daga cikin ku. Li'annahu al-muntafi'u bihi, domin wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe shi yake amfana da wannan wa'azi da Ubangiji subhanahu wataala yake. Zalikum ai tarkul udl, barin hanawa, barin kiyawa mata su koma gidajen mazajensu, wato kin yin haka, azka lakum, shine mafi alkhairi a gare ku ya ku alwalan wato mata, wa atharu, shine mafi tsarkaka, lakum a gare ku, wala hunna, da kuma su yan uwan naku mata. Lima yukhsha ala zawjayn min ar-ribati, saboda abin da ake jin tsoron sa akan ma'auratan guda biyu, mijin da ya saki matarsa ya nemi kome da kuma matan da ya saka kuma ta yarda za ta yi koma. Idan kuka hana, akwai abin da ake jin tsoro na wani rudani ko wata mushkila ta zo ta shiga tsakanin su bi sababil alaqati bainahuma, sababin alaqa da ta riga ta shiga tsakanin su. Ka je ku hana komowa, ku hana kome na aure, kuma shaidan ya zo ya shiga tsakanin su, kuma su je su aikata barna. Ka gani ko? Wallahu ya'lam. Allah fa shi ya san ma fihi almaslahatu, shi ya san abin da gyaran ku yake cikin sa, wa antum la ta'lamun, ku ba ku sani ba, ba ku san wannan ba. Fattabi'u amrahu, dan haka ku bi umarnin Allah tabaraka wa ta'ala.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، وإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
نعم.
Allah tabaraka ta'ala ce wal walidatu, su dai iyaye mata, iyayen ƴaƴa, yurdi'na, su ne ya zan tilas su shayar da auladahunna, ƴaƴansu, haulaini, har tsawon shekaru guda biyu, kamilaini, cikakku guda biyu.
A nan da aka ce wal walidatu yurdi'na auladahunna, malamin tafsiri sun yi maganganu. Wasu ka ce a ana nufin su iyayen nan mata su ne ya zan wajibi a kansu su shayar da ainihin 'ya'yansu wato ruwan nonon jikinsu har tsawon shekara 2, matukan suna tare da uban shi yaro. An gane ko? Matukan suna tare da uban yaron ba su rabu ba, Allah bai kaddari rabuwa tsakaninsu ba. Don akan iya samu wato namiji matar shi tana da ciki, shi kenan sai ya rabu da ita, tana cikin halin sakin nan sai ta haihu, kaga kuma wannan matsala daban. An gane? To ita wadda ba a rabu da ita ba tana ƙarƙashin isman miji, to ita wannan aya tana nuni akan cewa wajibi ne ita ce za ta shayar da ainihin ɗanta da ta haifa. An gane? A tilas, sai dai idan yarjejeniya suka yi tare da ainihin uban yaro saboda wata lalura ko wani uzurin da yake tare da ita, ko kuma al'adan su ne su shayar da su nemi wata mace da take shayar da ainihin ɗansu. To amma idan aka ɗauki ayar akan macen da aka riga an sake ta tana da ciki, sai tana cikin halin sakin nan sai ta haihu, to a nan fa ana magana ne ba na wajibci ba, cewa ai wato mataki waɗanda aka saka kuma suna ɗauke da ciki sai suka haifi 'ya'ya, su ne ya fi dacewa a nan, wato istihbaban ne. An gane ko? Su ya fi dacewa yurdina auladahunna, su shayar da ainihin 'ya'yansu haulaini kamilaini har tsawon shekaru guda 2 cikakku. Ita wadda take ƙarƙashin uban yaron wanda ba a rabu da ita ba, wannan wajibi ne ta shayar da ainihin ɗanta kamar da na faɗa, inda ba wata lalura ko wani ciwo yake tare da ita, ko kuma al'adansu ne haka, kamar da al'adan Laraba yake a zamanin da, wato sun al'adanci su ɗauko matan da za su shayar musu da ainihin 'ya'yansu. To domin ai tana ƙarƙashin ismar uban mijin, to uban astagfir, uban ɗan, kuma shi yake ciyar da ita, yake shayar da ita, yake tufatar da ita, yake lura da ita. Don haka wajibi ne ta shayar mishi da ainihin ɗanta, ɗan shi. Amma idan an riga an rabu da ita ne sai ta haihu cikin wannan halin, to shari'a tana lallashinta da cewa ita ce da tafi dacewa in ta yarda ba ta shayar da ainihin ɗanta, amma kuma bisa lada, sai dai in ta yafi. Domin yanzu ai ba mata shi bace, ko da misali bata ƙare idda ba sai ta haihu, to ai shikenan wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Mata masu ciki in aka sake su shikenan karewar iddan su haihu cikin su, suna haihuwa. Ko da safe aka saki mace mai ciki sai ta haihu da yamma, shikenan ta kare idda ko. To shikenan a wannan lokaci cikin wannan yanayi ɗan nan fa wato ba tilas ba ne sai ta shayar da shi ba. In tana so ta iya ta shayar da shi sadaka, in tana so ta iya ta ce ba za ta shayar da shi ba, uban ya nemi wanda zai shayar da shi. In tana so ta iya ta ce za ta shayar da shi, amma kuma a zo a yi jinga, duk sati jika kaza ko duk wata jika kaza, ko kuma a yi jumilla tsawon wata kaza zan shayar da ɗanka shekara 1.5 ko wata 18 ko kuma shekara 2, amma a jumillan jika kaza. Wannan shari'a ta bata wannan dama. Walwalidatu, iyaye mata, yurdi'na, su yafi dacewa ko kuma su yafi wajaba su shayar da auladahunna ƴaƴansu haulaini har tsawon shekaru guda 2 kamilaini cikakku. Liman arada an yutimma rida'a, da aka ce shekara 2, da aka ce shekarun guda 2 ba wai wajibi ba ne sai mace ta yi ta shayar da ɗanta har tsawon shekara 2. A'a, na wanda yake son ya cika ƙa'ida ne ta shayarwa a shari'ance. Shari'a dai wato da yake Allah maɗaukin sarki shi ya sauka da shari'a kuma shi ya halicci bayi, shi ya san abin da zai fi amfanar shi yaron na adadin ɗigon nonon da zai sha, adadin watanni da yaron in ya sha nono na wa'annan adadin wannan watannin, lalle Ubangiji subhanahu wataala ya san shayarwan ya cika kuma yaron zai samu cikan lafiya.
Amma kuma Ubangiji subhanahu wataala saboda mai rangwami ne, inna rabbakum bin nasi la ra'ufur rahim, bai ya son takura, sai ya ce liman arada an yutimma rada'ata. Wannan shekara 2 ga wanda yake son ya cika ka'idan shayarwa ne. Kayan kenan kamar yayin rangwami, in ana son a rage daga nan ba komai. In shekara guda miji da mata suka yi yarjejeniya cewa shikenan yaron sun iya sha nono har tsawon shekara guda ma ya isa, ko shekara 1 da rabi, shikenan wannan ba komai. Amma kuma in sun kai shekara 2, to Allah ya ce wannan shine cikar ka'idan shayarwa, amma kuma babu ƙari akan wannan. Ba a shayar da yaro sama da shekara 2, saboda ai ba wawa ke son ya zama ba. Wa alal mauludi lahu rizquhunna, Allah tabaraka ta'ala ce kuma ya ɗoru akan a wuyar almauludi lahu, wanda aka haifa mashi da ɗa, wato uba kenan ko, wato ya zan wajibi a kansa rizquhunna, wato ciyar da su mataikin, ciyar da su matan da za su shaya maka, wato matar da za ta shaya maka da ainihin ɗanka. Allah tabaraka ta'ala ce wajibi ne, dole ne akan ka kai uba, kai ka san ruwa da kuruwa da zaka yi, dole kai zaka ciyar da ita, saboda in bata ci ba ɗanka fa ba zai samu ruwan nono ba. Kuma cin ma dole ka bata abu mai lafiya. Kana da damar da zaka nemi likitoci ka tambaye su menene abin da in mace tana ci za ta samu ruwan nono. In kana da hali sai ka riƙa sayan mata wannan abincin dan ta ci ta koshi, ɗanka kuma shi ma ya samu lafiya. Wa alal mauludi lahu rizquhunna, ya zan wajibi akan shi uba wanda aka haifa masa ɗa rizquhunna, ciyar da ainihin mataikin, wa kiswatuhunna, da kuma tufatar da su. Alal irda'i, akan wato shayarwa da suke wa ɗanka, idza kunna mutallaqatin, in sun kasance an riga an sake su, an rabu da su, bil ma'ruf, da ainihin kyautata, ai bi qadri taqatihi, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya tufatar da su bisa gwargwadon iyawarsa. An gane? Kar mace ta ce ab, tun da ka sake ni kuma yanzu ni kace in shayar maka da ainihin ɗanka, to yanzu fa sai ta kawo wani farashi mai tsada, sai ta ce shine kawai abin da zaka bani, in ko ba haka ba ka san da kai da ɗanka. Allah maɗaukin sarki kuma bai son wato a mance mu'amala kyakkyawa da ta gudana da shi yasa ya ce bil ma'ruf, gurgudan iyawa, gurgudan ƙarfin shi mijin. La tukallafu nafsun illa wusaha, ba a fa ɗorawa rai sai abin da ran zai iya. La tudarra walidatun bi waladiha, la tudarra walidatun bi waladiha, wato ba a cutar ainihin uwa sababin ɗanta, a ce kaki shayar da shi mana ya mutu ina ruwana. A'a, baka da wannan yanci ka ce saboda ka san cewa mace ai ba za ta yarda ɗanta ya mutu in ta ki shayar da shi ba. Kai kana da halin abin da ta ce ka bata, in misali ba kwa tare sai ka ce ba za ka ba da ba. Misali ta nemi jika 100, ka ce kawai daga jika 10 ban ƙarawa, kawai in kina so ki bar shi ya mutu, wai saboda ya san ai ba za ta iya haka ba. Kaga kenan an cutar da ita, kenan za ta shayar da shi tunda ba za ta bar ɗanta ya mutu ba, amma kuma akan an takura mata, an musguna mata. Allah ya ce kar a yi haka, ka a cutar da uwa bi waladiha sababin ɗanta, dan an san ba za ta iya haƙuri da bar ɗanta a cikin wani hali mara kyau ba. An gane? In kuma wanda ake tare da ita ɗin ne ma, mace tana jego tana biki, tana buƙatan wani abinci na musamman masu sinadarin wanda za su gina mata jiki, su dawo mata da lafiyanta, su bata lafiyar nono da sauransu. Kada ka kumtata mata. Tana da hali kawai kullum sai ka kawo mata tuwon dawa, tana so ba ta so ka ce ta ci. In ta ce to ai ya kamata mai gida inda hali a ɗan ƙara mana, ka ce ba ka yi, alhali ko kana da hali. Wannan mugunta ne. Addinin musulunci bai hori musulmi dan su zamanto wato mugaye ba. La tudarra walidatun bi waladiha, kar a cutar da mahaifiya sababin ɗanta. An gane? Wala mauludun lahu bi waladi, shi ma uban wanda aka haifawa ɗa kar a cutar da shi, a ce bari ya dandana ya ji. In misali aka same shi almajiri ne ko malami ne ko kuma a mai tsoron Allah ne, ya ce to a yi ta'aza mishi da abin da zai iya da abin da ba zai iya ba. In yayi magana ce to ba ɗanka kake son a shayar ba, a kara a yi haka. Kowane kote Allah maɗaukin sarki ya ce ka a cuci kowanne, kar a cuci mahaifiya sababin ɗanta, kar a cuci mahaifi dalilin ɗan shi.
Saboda wannan ɗan in suka yi haƙuri ai zai amfane su su duka in ya girma ko? Bi an yukallafa fawqa taqatihi, wato kar a ɗora mishi shi mahaifi sama da abin da zai iya, ma'ana ka a ɗora mishi abin da ba zai iya ba. Wa idafatul waladi ila kullum minhuma, wato cikin hikimar Allah tabaraka ta'ala raba ɗa zuwa ga kowanne daga cikinsu da aka ce walidatun bi waladiha wala mauludin lahu bi waladi, kan kowanne an ce ɗan shi ɗanta, ita mace ita uwa an ce ɗanta, kar a cutar da ita dalilin ɗanta, miji aka ce ka a cutar da shi dalilin ɗan shi a rage. An gane?
نعم.
To wannan raba ɗan a gare su da aka yi duka aka ce kowane ɗan shi ne ɗan shi ne fil mawdi'aini, a wannan wuraren guda biyu aka ce lil isti'taf. Allah madaukin sarki ya haka ne saboda jan hankalin su, kowane ya san an darajanta shi fa ɗan shi ne fa. An lura ko? Wa alal warisi mislu zalika, Allah tabaraka ta'ala ya ce kuma irin abin da aka ɗorawa shi uban ɗan na haƙƙin ya kula da ainihin uwar shi ɗan wajen shayarwa, shi ma an ɗorawa warisin. Waye warisin? Shi ɗan da kanshi, shi ma an ɗora mishi irin wannan bayan mutuwar babansa. Wannan yana ɗaya daga cikin tafsirin da wasu malaman tafsirin suka yi. Wato suka ce abin da aka yi nufi shi ɗan idan Allah maɗaukin sarki ya raya shi ya girma ya zama babban mutum, an lura, ya bambanta daman shi da hauninsa, shi ma ya riƙi wata sana'a da yake yi, kuma mahaifin shi ya riga mutu, shi zai shiga wurin mahaifin na ya riƙa kula da uwar tashi.
نعم. طيب.
An gane? Shi ma an ɗora mishi yadda Allah maɗaukin sarki ya tilasta uban shi ya kula da wato mahaifiyar shi saboda shi ya samu kula kyakkyawa, to shi ma idan ya girma in Allah ya raya shi fa, shi ma an ɗora mishi ya kula da mahaifiyar shi idan mahaifin shi ya rasu. An gane? Kuma dama wannan abu ne wanda yake shimfiɗe a cikin littafin fiqhu cewa shi ɗa wajibi ne ya kula da mahaifansa idan talakawa ne, shi kuma Allah ya bashi wato wadata, wajibi ne ya ciyar da su, ya shayar da su, ya tufatar da su, ya kula da komai nasu har lokacin da Allah madaukakin sarki zai raba su. Wannan tilas ne a kansa. Wa alal waris mislu zalika, Allah tabaraka ta'ala ce Allah ya aza bisa ainihin magaji shine ainihin dan, wa huwa sabiyu, shine dan da aka haifa, wanda fa yanzu shi yake jariri fa da ake magana kan shi, amma tuntunin Allah madaukakin sarki ya dibi girmansa, har ya dibi nauyin da ya dora masa, har ya dora mishi haƙƙin ya kula da ainihin mahaifansa. In ya girman Allah ya sa mahaifin nashi da mahaifiyar duk suna raye ma, in yana da hali su kuma talaka ne, wajibi ya ɗauke yaunin su. Idan kuma a uban shi ya rigaya, shi kuma ya girma yanzu, shi zai shiga plus na uban ya kula da mahaifiyar shi, saboda kafin shi ya samu ƙarfi ai ita ta kula da shi. Wa alal warisi mislu zalika, ai allazi alal abi, wato an ɗora masa shi ɗan irin abin da aka ɗora bisa ainihin mahaifinsa, lil walidati, wato ga ainihin mahaifiyar shi, min rizqi wal kiswati, kaji ko, na daga ciyarwa da kuma tufatarwa. To ɗa in har ma ba zai ma kula da mahaifansa, ai bai ma samu albarkar rayuwa ba. Ai wannan tilas ne ma, ko kafin addini ma ya zo, ɗabi'a ma salima ta hukunta haka, hankali salim ma ya nuna cewa ɗa ya san girman mahaifansa. Ballantana addini tsarkakakke kuma ya zo daga Ubangiji mai tsarki, aka sabkar da littafi tsarkakakke bisa manzo mai tsarki mai girma. To idan ɗa ya zamanto kangararre bayan wannan littafi ya zo, bayan wannan addini ya zo, bayan wannan annabi ya zo, bai san girman iyayensa ba, bai ya kyautata musu, yana musguna musu, wali ya zula, wannan ɗan ai ba sai an ce ya taɓe ba, shi da kanshi ya kamata ya wa kanshi hukunci haka. Saboda me zaka musu wanda zaka ce ka biya su? Wani bawan Allah wajen aikin hajji, mahaifiyar shi ta tsufa tukub, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo aikin hajji tare da mahaifiyar shi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin aikin hajji. Shikenan ya ɗauki dokin wuya ke wa mahaifiyar tashi cikin ɗumbin taron nan. Ka san mutum ya riga ya tsufa, in tana jin bawali ya kai ta inda za ta yi bawalin ya gyara ta, in tana jin bayan gari ya kai ta, duk wani abu da take so.
Yana lallashinta, yana reretunta, ya kyautata mata sosai har ya kai inda shi da kanshi ya tabbata lalle ya kyauta. Sai zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya maki Allah, wannan da kai ganin uwata ce, kuma kana ta kaga abubuwan da nake mata, ya maki Allah, bayana ko kuma kafaɗuna su suka zamanto wato shimfiɗanta. Ya faɗi ya lissafa duk abin da yake mata, wai tun a gida ma kafin ya zo nan. Ya ce, ya Rasulullahi, na biya haƙƙinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko kusa kusan biya ma baka yi ba, kusan biya baka yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bari in gaya maka kaɗan daga hikima da kuma bambancin kyautatawa ka da kyautatawanta. Ita lokacin da take wahala da kai take kyautata maka, tana yin haka ne don ka rayu. Kai kuma yanzu da kake yin haka, kana yi ne don kawai shi kenan Allah ya raba ku, shi kenan ka ta sauka a wuyanka. Kullum ba ce muke Allah ya raba mu da iyayenmu lafiya? Su suna yin wannan addu'a cewa Allah ya raba su da mu? Ai ba son rabuwar mu. Duk da kowa bai ya son mutuwa, amma wallahi uwa da uba suna tunani wani lokaci cewa da ɗansu ya mutu gara su su mutu. Duk da yadda ɗan adam yake kin mutuwa, sai mutum ya riƙa bujiro da abin a zuciya cewa da a ce wani ɗana wani ya mutu gara ne ya mutu. Wai ya halitta wa kanshi mutuwa, ya daɗa wa kanshi mutuwar da bai ya so, da a ce ɗan shi ne ya mutu, shi dai in dai shi za a nemi zaɓi a gun shi gara a ce shi ya mutu. To ka haɗa da kai da kake mata kana cewa Allah ya sa dai kai fa kowace marra kowane lokaci baka ki ba a ce ka dawo ka mutu sai ka ce alhamdulillah yau ne ya sauka a kaina. Ita kuma ba haka ba irin wannan renon ta maka ba. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kusa kusan biyan haƙƙin ta ma baka yi ba.
Na'am.
Ko to kaga shi yasa ya zama wajibi ɗa wato ya ci gaba da kyautatawa iyayensa bayan mutuwarsu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wani ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, iyayena ina ta musu biyayya, ina kyautata musu har Allah ya raba ni da su sun rasu. Hal baqiya alayya min haqqihim shay? Ya maki Allah, akwai wani abu da ya kingina daga haƙƙin su a kaina? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai ko akwai. Abin da ya saura na haƙoƙinsu a kanka shine ka ci gaba da musu addu'a bayan mutuwarsu. Ai babu abin da mamaci yake buƙata game addu'a ko ci gaba da musu addu'a. Wannan yana daga cikin haƙoƙinsu da kake ci gaba da biya da badawa. Sannan ya ce kuma ka sada zumuncinsu. Duk mutum da ka san abokin zumunsu ne, ka je ka sada zumuntansu. Wanda in ba dan ta hanyar iyayen ba, kai baka haɗa komai da su ba. In ka ce wani baffana ne ko wance goggona ne, ai dan sun haɗa da mahaifanka ne suka zama haka ɗin ko? Da ba su haɗa komai da iyayenka ba, kuma kai ma baka dangantaka komai da su. Ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ci gaba da musu addu'a, ka ci gaba da sada zumuncin su, ka ci gaba da kyautatawa abokansu. Ta yadda kullum suka ganka sai ce, oh, Allah ji kan wani, kai lalle wani ya haihu, ya bar ɗa. An gane? Ya zama duk lokacin da suka ganka za su tuna mahaifanka saboda kyautata musu da kake yi. Amma in kai watsi da su bayan mahaifanka sun rasu, shikenan abokansu kai watsi da su, danginsu kai watsi da su, to uwayen na ka yanke zumuncin su. Kuma har yanzu yanke zumuntarsu da kai bayan sun mutu yana daidai da ka yanke zumuntan suna rayu, duk ɗaya ne. Mai yanke zumuntar ɗan wuta ne. Allah tabaraka ta'ala ce la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi wa 'ala al-warisi mislu zalika fa in arada fisalan. Wato idan suka nemi fisalan, wato yaye, wato uwa da uba sai suka yi shawara suka ce wannan yaro ya kamata a yaye shi. An gane? Fitaman lahu qabla al-hawlayn, tun shekaru 2 ba su cika ba. Suka nemi su yaye ɗansu tun bai cika shekara 2 yana shan nono ba. An taradin minhuma, ta hanyar yarjejeniya da haɗaka da shawartacceniya tsakankaninsu, kowa ya amince eh wannan yaro a yaye shi cikin yarda. Ba uwa ce ta ɗauki decision kawai ni yaye shi zan yi ko baka yarda ba. A in ai wannan kuma ai kaga tun daga wannan lokacin da kike ba yaron ki nono fa tarbiyyar shi ta kama tun daga wannan lokacin. To in aka fara husuma tun wannan lokacin da uban shi har yanzu abu bai yi ba.
Duk abin da za a yi, a yi shi da yarjejeniya da soyayyan juna da haɗin kai da yardan kowa. Shi yasa Allah ya ce an taradin minhuma, ta hanyar yarjejeniya da haɗin kai da ba da shawara tsakanin juna, ta shawarin da shawartacceniya bainahuma, tsakankanin su, litazhara maslahatu sabiyyi fi kaji ko dan maslahan yaro wato ya bayyana a cikin wannan yayin da za a yi. Allah maɗaukin sarki ya ce in suka nemi su yaye ɗansu tun bai cika shekara 2 ba, wala junaha alaihima, babu laifi a kansu. Kasu ji mun ce yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini, su zaci a'a dole ne sai an shayar da yaro har tsawon shekara 2. Allah ya ce ka ku mance mana, ai mun ce liman arada an yutimma rada'a ko. Dan haka sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce in dai ta hanyar yarjejeniya da shawartaceniya da haɗaka uwa da uba suka ga cewa ya dace su yaye ɗansu tun bai cika shekara 2 ba, fala junaha alaihima, Allah ya ce babu laifi a kansu, ba su da wani kumci, ba matsala akan wannan. Allah bai ce dole shekara 2 nan da aka faɗa dole sai haka. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, Allah tabaraka ta'ala ce ku kuma iyaye idan kuna nufin, in kuna son an tastardi'u, ku nemi matan da za su shayar muku da ainihin auladakum, ƴaƴanku, an gane, maradi'a ghairal walidati fala junaha alaikum. Allah tabaraka ta'ala ce babu laifi akan ku in al'adar ku ta hukunta haka, cewa wato domin akwai mutanen da al'adar su mace sharifa maɗaukakiya ɗiyan manyan mutane ba ta shayar da ɗa, saboda ana ganin wannan aiki ne na ko bayi ko kuma wanda ba su da dukiya. Ita wannan kuwa mai ji da izza ce, gidansu gidan mulki ne ko gidan sarauta ne, sai su al'adantar da wato faminsu akan cewa duk macen da ta haihuwa cikinsu, wato wata mace za a nema a yi jinga da ita ta shayar musu da ainihin wannan ɗan kuma a biya ta. Shi ma wannan ya halatta, duk da yanzu gashi an gano fil awanil akhira wannan cewa uwa ta shayar da ɗanta shi ya fi amfanin ɗan, ya fi amfaninta ita da kanta. Wannan kuma ba kaskanci ba ne. Ke kika haifi ɗanki ta hanyar aure kuma ɗanki a ce kin shayar da shi kenan sai a ce kin kaskanta, babu wannan. An gane? Ko da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce wasu mata sun shayar da shi, ai kafin su shayar da shi mahaifiyar shi ta fara shayar da shi, ta shayar da su wasu kwanuka. Sannan su sai da Suwaibatul Aslamiyya, wato kuyangar Abu Lahab, ita ma ta shayar da shi kafin sai da Halimatu Sa'diya, Allah ya saka musu da alkhairi. To Allah madaukin sarki ya ce wa in aradtum, idan ku ubanni kuna son an tastardi'u, ku ɗauki matan da za su shayar muku da auladakum ƴaƴanku, fala junaha alaikum, Allah ce babu laifi akan ku a cikin haka, idza sallamtum ma ataitum, idan da kun riga kun miƙa musu abin da kuka musu alƙawalin za ku ba su, abin da kuka yi jinga da su in kun miƙa musu, an gane, bil ma'ruf, da kyautatawa. To wannan sai aka yi ishmamin cewa kowane ma'aikaci idan za a ɗauke shi aiki, akan ɗaukan shi aiki ne wato da sharaɗin an jinga da shi kaza za a biya ka, amma sai ka ida aikinka. Amma mace wadda za ta shayar maka da ainihin ɗanka, inda har ka amince da ita, ka aminta da tsaftarta da ɗabi'arta da asalinta da komai, kuma ka ɗauke ta za ta shayar maka da ɗanka, kuma ita ma ta amince kuka yi jinga, to ita fa so ake don ta shayar maka da ɗanka nono tsarkakakke cikin daɗin rai. In jika 500 kuka yi, ɗauki jika 500 ɗin in kana da hali ka miƙa mata ka ce gashi tun daga yau bismillah ci gaba da sha da shi. An fahimta? Saboda Allah maɗaukin sarki ya ce iza sallamtum, idan kuka miƙa musu ma ataitum ai aradtum ita'ahu, abin da kuka nufin, abin da kuka nufi za ku ba su, an gane, bil ma'ruf da kyautata, bil jamili ka tibin nafs, cikin daɗin rai, an gane, don su ma ku daɗaɗa musu rai sai su shayar muku da ainihin ɗanku nono mai daɗi mai tsarki. Ɗanka sai ya tashi cikin tarbiyya mai kyau. Amma tana shan nono, tana shayar da ɗanka nono, Kuma tana ganin yanayinka, anya wannan kuwa in wa'adin ya cika ma ban ga alama ba, saboda tana ganin cikin wasu mu'amalolin da kake da mutane da ƙyar in kai mai cika alƙawari ne. Kaga kenan cikin hushi, cikin gurnani, cikin gunguni, cikin rashin jin daɗi, haka za ta yi ta sha da ɗan. Shi kuwa duk nonon da yaro yake sha yana tasiri a cikinsa. Ba gan shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake sha kundin ne, shi da kanshi ai shi ya kyautatawa wanda za ta shayar da shi, ko ya biya ta ladan da a duniya da lahira ba wanda zai samu irin shi in ba ita din ba, ko saboda uwayen shi talakawa ne, shi maraye ne sallallahu alaihi wasallam. Su sai na Abdul Muttalib da Abu Talib kuma su talakawa ne, ba su da wani abin da mai yawa da za su iya ba da. Shi yasa ma mata da yawa na ƙauye wanda suke zuwa suna ɗaukan ƴaƴa da za su shayar da, sun sha biyawa ta kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga an ce maraye ne sai su ce malana fil yatimi ghina'u, kamar da mai Hamzi ya ce, zai ce to mu ma matsala ta take fito mu daga ƙauyukan mu, ba mu da abin da za mu ci, to in muka ɗauki maraye wa ya ci da wani a cikin mu? Sai su bar shi. Ashe mai rabo rabo ke jiran mai shi. Ita ma sai da Halima ta zo, ai ba wannan lokacin da ta ɗauki annabi ba lokacin ne ba da ta zo kawai ta ɗauke shi, a'a ita ma da ta zo da aka gaya mata cewa maraye ne, ta ce to ku bari in shawarci mijina Abu Kabsha. Da ta je ta shawarce shi, ta ce to inda sayan da muke ciki a gida ba mu da komai. Su a cikin tawagan mana ƙauyensu da suke wanda suka shigo wajen neman ‘ya'yan da za su shayar da su ne ma mafi talaucin ma, tunda su ake ta ƙorafi da su akan hanya, jakarsu da suke bisa saboda tsananin yunwa da wahala ta langwabe a karkace take tafiya. Duk mata abokan tafiya suna ta ƙorafi da su, in sun yi tafiya sun yi tafiya sun ba su tazara sai su tsaya daga nesa su yi ta faɗa. Ita Halima ba tafiya tare da ita ba, ɓata lokaci. Don haka da ta zo aka ce mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maraya ne, da ta shawarci mijinta ya ce to gaskiya mu dan ki ƙara kewaya cikin Makka dai ko mun samu wani yaro dan masu kuɗi masu uba da rai. Aka kewaye aka Allah madaukin sarki, wato idan yana son ya baka wani abu sai ya hana wani abu. Suka kewaya duk inda suka je gaba ɗaya ba su samu ba, kowa yana samu su ba su samu ba. Mu ga ta iyawa. Ai kaga addu'a Shehu Ibrahim da yake ce Allahumma idza a'taytana faj'al al-ata'a ata'an wa idza mana'tana faj'al al-man'a ata'a. Allah in zaka ba mu duk abin da ka ba mu ka sa kyautacce da gaske ba badawa ne, dan a cikin akwai badawa wanda yake cikin tsayin shi hanawa ne. Akwai wani abin da za a baka amma kuma hana ka kai baka sani ba. Badawar a zahiri badawa ne amma kuma a hakika hani ne. Yanzu misali mutumin da aka ba dukiya, dukiya ta kai dukiya, amma ya ƙi da zakka, an ba shi kyauta? Ba ba shi ba, an hana shi. Saboda a lahira wannan dukiya zai zama sababin shiga shi wuta. Ya samu kyauta? Bai samu ba. Ashe da ya rayu talaka ma a duniya bai ma tara dukiya ba balle ya a nemi zakka a gunsa ya hana, da ya shiga aljanna hankalin shi kwance ko? To shi ya ce ya Ubangiji in ka tashi ba mu kyauta muna roƙonka ka sa kyautan nan ya zama ta kyautacce gaba da baya. Wa iza mana'tana, Allah in ka tashi hana mu wani abu faj'alil man'a ata'a, muna roƙonka hanin nan kuma ya zama to baiwa ce. Sai da Halima Allah saka mata da alkhairi, Ubangiji da yake ita ya nufa da wannan alkhairi sai Allah ya hana ta. Ta zo an ce maraya ne, ta ce to ba mu da abin da za mu ci muke nema. Ta tafi ta kewaye duk birnin Makka gaba ɗaya har maraice aka hana ta, ba ta samu ba. Zuciyarsu ta karaya. Abin da yasa suka dawo suka ɗauki manzo Allah fa, cewa suka yi ka aje a riƙa mana dariya ana izgili da mu, ana mana gwalo, a ce muna da me ake cewa abin da ake rashin sa'a, kowa ya samu mu ba mu samu, bari mu je mu ɗauke shi. Ha, subhanallah. Ai da ta zo da ta kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta san ta yi samu. Aka ce daga kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta yi ta haɗa ido Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ido, suka ido huɗu, sai ta ji wani abu ya kama ta kamar lantarki duk jikinta gaba ɗaya. Da ta tsufa ta kanjame, sai ta miƙe zat, sai ta zama mace kyakkyawa wanda babu irinta. Dan da ta ɗauko shi da ta zo, mijinta bai gane ta ba. Tana cewa na ɗauko shi mu tafi, ya ce mu je ina, wace ce ke? Ya ce ban gane wace ce ni ce mataka Halima. Ya ce a ba haka Halima take. Ya ce kai dai akwai labari akan wannan yaro, mu je. Ai tana hawa bisa jakan nan, shi ma duk lamarin sai ya canza. Jakar tasu sai ta dawo ta ƙoshi, ta yi mulmulmul kamar kitse ya zuba a jikinta. Tarka wani irin tafiya, da ita ake jira, amma yanzu ita take riga, sai ta je ta huta akan hanya sannan su iso, sannan kuma a dasa. Sai suka fara mamaki, suka ce to Halima ke ce kuwa? Ta ce ni ce, amma ba wannan jakar taki da kika zo a kanta? Ta ce wallahi ita ce. To ya aka yi da kaka aka samu wannan? Ta ce wallahi ina kyautata zato wannan yaron da na ɗauka, mun ɗauko yaro mai albarka. To tun daga lokacin suka fara ganin albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komai nasu yana gyaruwa, yana gyaruwa, yana gyaruwa. Da suka je can cikin ƙauyen su ma, Allah maɗaukin sarki sai ya bambanta su. Gidansu ya cika da haske, ake ta zuwa ana mamaki, menene wannan abu? Dabbobinsu in suka tura su kiwo, duk ɓangaren da dabbobinsu suka tafi sai a iske ciyawa ɗanya mai kyau, su ci su ƙoshi. Babu dabban da za ta yi kiwo ta ƙoshi sai dabban da ta yi maƙwabtaka da su, ta yi ƙwalama a tare da su. Amma duk sauran dabbobin sai su dawo suna ƙanjame, suna rame, ba nono ba komai. Aka fara cewa to Halima fa ta dace. To lokacin suka ƙara riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan duka mun kawo shi a ma'aridin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai tun daga lokacin da suka ɗauko shi, shi ya ba su, wato ya ba su farashi mai tsada, ya kyautata musu, saboda shi adali ne sallallahu alaihi wasallam, don su ji daɗin shayar da shi da za su yi. Duk da inda ya ga dama Ubangiji zai shayar da shi. Yo Musa Samiri ma Allah ya turo Jibril ya shayar da shi, ballantana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda Allah madaukin sarki yana son ya ɗaukaka wato Banu Sa'ad. An gane? Wa idza sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Wa idza sakhara al-ilahu sa'idan li unasin fa innahum su'ada'u. Aka ce wa man intama li zawi sa'adati yas'adi. Duk wanda ya gwamuri da masu arziki shi ma zai arzuta.
Allah ƙara lafiya.
Ka rabauta da mu.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah
Allah tabaraka ta'ala ce wa in aradtum an tastardi'u auladakum, ya ku iyaye idan kuna son ku shayar da ainihin ƴaƴanku, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku cikin shayar da su. Wasu mata ku yi jinga da su su zo su shayar muku da ainihin ɗiyanku, idza sallamtum ma ataitum, in dai kun ba su abin da kuka musu alƙawali na daga ainihin lada ko kuma jinga bil ma'ruf da kyautatawa. Ku ba da abin da za ku ba su cikin daɗin rai, su ma kuma ku daɗaɗa musu rai. Wattaqullaha, Allah tabaraka ta'ala ce ku ji tsoron Allah fa, wa'lamu kuma ku sani anna Allah, cewa Ubangiji tabaraka ta'ala bima ta'maluna basir, wato mai gani ne, masani ne ga duk abin da kuke aikatawa. Allah madaukakin sarki yana ganin ku, yana jin ku, kuma yana sane da shi. Lokacin ya zo. Sha ne ka.
Dama koma gaba.
To, masha Allah. Insha Allah. Dama awa muka ce ko? Insha Allah. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. الحمد لله.
Saka da alheri. Allah ya kara lafiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, yan wata ya karanta Fatiha guda guda, guda wallahu nuna 11, salatul fati 10, a jiya garin maulan mu Sheikh Abdulrazzaq radiyallahu ta'ala anhu.
Gaishe ka ya ci kakar alƙibla alƙaula ke sashe gun.